Allah baya son mutumin da yake a tafiyar shi akwai takama, a maganar shi akwai isa, a cikin aikin shi kuma da aƙidar shi akwai ji da kai. Allah baya ƙaunar wannan. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wata ran Annabi na zaune, sallallahu alaihi wasallama, cikin masallaci a tsakiyar sahabbai, sai wani babban mutum attajirin birni sai ya shigo cikin masallacin, yana ainihin saba rigar shi, yana tafiya ɗaiɗai, yana takama. Wannan mutum ya sha ƙanshi ya fita cikin masallacin. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tambayi sahabbai, ya ce, "Wannan fa?" Aka ce, "Ai wannan shine babban attajirin garin nan. Duk inda ya doka yana neman aure a garin nan, dole a bashi. Duk wata buƙata da yake da ita, a guje ake mishi a garin nan." Sai manzo Allah ya sunkuyar da kai, wato ya shaki wannan ya haɗiye. Sai can ga wani talaka fukatacce ya shigo cikin masallacin, ya shigo.